Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a sabon littafinmu mai suna Da Ban San Shi Ba, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Hajiya Ahalin Wasu Halan tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne wadda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Ƙauyen Samɓauna, sararin samaniya ya yi baƙin ƙirin sai tsawa da cida ake yi. Garin ya murtuke alaman daga lokacin zuwa kowane lokaci za a iya tsinkewa da ruwan sama, kasancewar lokacin damina ne. Sumayya tana tsugune a gaban murhun duwatsu guda uku tana hura wuta da bakinta. Kasancewar karan da take amfani da shi wurin girkin ya jiƙe sharkaf da ruwa, shi ya sanya yake bata wahala wurin hurawar. Idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir, ga kuma yamma ta yi, rana yana shirin faɗuwa, ga kuma hadarin da ke shirin zubar da ruwa. Bugu da ƙari kuma tsohon ciki ne take ɗauke da shi, duk ta jigata ta wani wuƙi-wuƙi da ita. Lanto abokiyar zamanta da ɗiyarta Mari da Salame suna zaune a gefe suna ɓarar tumun dawa suna watsawa a bakunansu da suka gasa. Cikin hira da kallonta suna murmushi daga nesa inda suke zaune. Lanto ta yi kwafa, a dai yi mu gani idan tusa za ta hura wuta. Sumayya ta ɗago ta kalle ta kamar za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta ci gaba da abin da take yi. Amma fa har a lokacin idan karen ya huru sai kuma ya mutu. Alu ya shigo gidan cikin gaggawa yana ɗauke da ɗaurin kara timili guda a kansa. Yaro ɗan kimanin shekaru 8 mai kuzari da kazar-kazar. Sallamar shi ce ta sanya Lanto da ‘ya'yanta waigawa da sauri suka kalle shi. Mamaki da takaici ya bayyana ƙarar a kan fuskarsu, domin ba su yi tsammanin dawowarsa gidan a wannan lokacin ba. Burinsu bai wuce a tsuge da ruwan sama ba, Sumayya ta kasa yin tuwon dare, mai gidan nata ya zo ya yi ta faɗa kamar zai rufe ta da duka. Sumayya ta waiga ta kalli Alu, farin ciki ya bayyana akan fuskarta. Alu ya isa gabanta ya ajiye damin karen yana murmushi. Sannu da aiki inna, Sumayya ta yi murmushi, sannan ka dai mai sango. Amma fa ka yi sauri, ban yi zaton za ka dawo haka da gaggawa ba, tana ƙoƙarin zarar karen. Ya yi murmushi ya ƙariso kusa da murhun. Ganin hadari ne ya gangamo ya sanya na ce bari ne gaggawa na dawo. Gashi sai da na kutsa can cikin jeji sannan na samo busasshe. Bari na hura miki wutan koma ki zauna ki huta, kin ji inna? Sumayya ta yi baya cikin farin ciki. Alu ya durƙusa gaban murhun duwatsun ya fara zare jiƙaƙƙun itatuwan yana sanya busasshe. Lanto da yaranta sun zuba masa ido cikin takaici. Cikin ƙanƙanin lokaci sai ga wuta ya ruru ta fara ci balbal. Alu ya juya ya kalli mahaifiyar tasa da take mai da numfashi ɗaiɗai saboda wahalar hura wutar da ta yi yana faɗin, "Inna, na gaya miki na fi kowa iya hura wuta a garin nan." Sumayya ta yi murmushi tana kaɗa kai. "Ka dai iya iyakacin abin da za ka iya mai sango," ta ba shi amsa. Takaici da baƙin ciki ya ƙara cika Lanto da yaran nata da ke zaune suna kallon dukkanin abin da ke faruwa. Wani irin hali gare su na baƙin ciki da hassada, ba su ƙaunar ko wuta a ce ta kama a ranar girkin Sumayya. Matar da ba ta kulawa da halin da suke ciki.
Al'amuran gabanta su ne kawai a gabanta. Salame ta kalli Lanto cikin tsokana da izgili tana magana tana kallon Sumayya. Inna, kin taɓa faɗa mana kamannin yanayin yaron da zai iya zamtowa ɗan Dauda a rayuwarsa ta gaba, amma na manta, ko za ki iya tuna min? Sumayya ta waiga ta kalle su da sauri domin ta san da Alu suke yi. Abin da Alu ya fi tsana cikin rayuwarsa shine a danganta shi da wannan sunan na ɗan Daudu, domin irin fashin baƙin da ake yi wa sunan bai ƙaunarsa. Amma yayin nasa suna son su gaya masa wannan sunan ba don komai ba sai don su baƙanta ran mahaifiyarsa da nashi. Lanto ta gyara zama tana murmushin jin daɗi gami da faɗin, "Tsiyata da ke Salame, ba ki da mantuwa, ai na sha gaya miki dukkanin namijin da ya tashi yana aiki irin na mata, kama daga ɗebo ruwa, ɗauko itace, hura wuta, tankaɗen garin tuwo da dukkanin abubuwan da suka kasance ɗabi'ar mata ne. To akwai tabbacin a rayuwarsa ta gaba zai iya kasancewa ɗan daudu." Gaba ɗaya yaran suka fashe da dariya. Sumayya da Alu suka tsaya suna kallon su cike da tsananin ɓacin rai. Sumayya ta miƙe da sauri ta nufi Alu da ke tsaye yana huci kamar zai fashe da kuka. Ta kama hannunsa tana faɗin, "Mai sango, maza ka wuce gidan Inna Wuro ka amso min sassaƙen nan, ka ji ko?" Alu ya kalli yayyen nasa yana kwafa ya fara magana. "Inna, ki bari na hura miki wutarki har ki kammala girkinki. Ba na damuwa da dukkanin abin da suke faɗi. Kin sha gaya min dukkanin abin da yaro zai yi wa mahaifiyarsa cikin lada yake yi, kuma shi zai kai shi ga shiga aljanna. Ki bari na ƙarasa miki kawai." Sumayya ta ƙura wa Alu ido tana kallonsa. Ƙaramin yaro ne, amma Ubangiji ya hore masa baiwa da fasahar sarrafa zance da kuma wayo. Ihun dariyar Lanto ne da yaranta ya ƙara ɗauke mata hankali, ta waiga ta kalle su da mamaki. Bata san me ta tsarewa waɗannan mutanen ba. Tun yaran nan suna ƙanana ta iso gidan nan a mazaunin amaryar mahaifinsu, amma har zuwa girmansu ba su taɓa ba ta mutunci ko girma na sakan guda ba. Hakan yana ƙona mata rai ƙwarai da gaske. Tsawon zamanta a gidan nan shekaru kusan 16 kenan, ya kamata a ce ta sami wannan darajar. Riƙo hannunta da aka yi ya sanya ta ta waiga da sauri. Alu ne yana murmushi ya nuna mata tukunyan da take kan wuta. "Inna, kalli tafasa tukunyar take yi, na miki talgen ne?" Lanto da yaran nata suka kuma kwashewa da dariya, amma Sumayya bata kula su ba. Ta kalli Alu tana ƙoƙarin nanata masa abin da ta gaya masa tun fari. "Ina buƙatar sai wannan fa, mai sango, maza ka je ka anso mini mana." Alu ya ɗaga idonsa yana kallon sararin samaniya inda hadari yake ƙara haɗuwa. Sannan ya kalli murhun mahaifiyar tasa ya mai da dubansa kanta. Ta fahimci abin da yake kismawa a cikin zuciyarsa, amma bata bari ya yi ƙoƙarin furtawa ba, ta katse shi ta hanyar ƙara jaddada masa abin da ta faɗa tun farko. Alu ya ɗaga kanshi alamar to, sannan ya yi hanyar fita da gudu. Lanto ta bi shi da kallo gami da riƙe haɓa tana kaɗa kai. Tabbas idan kana wannan duniyar za ka ga abubuwan mamaki da za ka gaza cewa komai. Ban taɓa ganin irin wannan rayuwar ba bayan na nan gidan da nake ciki. Ɗa namiji da ya kasance haramun a yi mu'amala da shi shine abin ja a jiki tamkar ɗiya mace. Ta yi ƙwafa tana hararar sashin da Sumayyan take. Sumayya bata kula ta ba, ta nufi inda ta ijiye garin tuwon ta ɗauko cikin ƙwarya ta ajiye. Daman tana da ruwanta cikin kwatarniya, don haka ta isa gurin ta fara ɗiba ta fara ƙoƙarin talga tuwonta. Dukkanin abin da Lanto take faɗi na habaici da ƙazafi a kunnenta har dariyar da yaran nata ke yi. Can ƙasar zuciyarta tana tausayin Lanto domin tana ganin aibin koya wa yara musamman mata irin waɗannan halaye su da za su kasance a gidan wasu. Amma ta san rashin sauraron rediyo ne ke sanya Lanto yin komai. Sumayya bata kasance mai ilimi ba, domin garin babu wasu makarantu na Islamiyya da na addini idan ka ɗauke wata makarantar allo da ake yi can hayin garinsu, wacce sai ka tsallake ruwa ake zuwa.
Kasancewar su mata su ba sa zuwa makaranta, sai dai tsoffi masu karatun tsakar ɗaki kan shiga gida-gida suna koyar da su. Da zarar an yi wa yarinya aure kuma shi ke nan sai dai ta mai da hankalinta ga bautar gidan mijinta, maganar karatu kuma ta ƙare. Sai ta fara girma ayyukan gida sun ragu mata. Amma ita Sumayya tana da ƙwaƙon jin rediyo wacce ta tara kuɗi da ƙyar ta siye ta. Kusan ita ce mace ta biyu da ke da rediyo a garin. Sau da dama za ka ga mata suna zagaye ta suna jin rediyon, amma ba ta fiye samun damar kunnawa ba kasancewar babu hanyar siyan batiri sai an shiga babban gari ko birni wanda tsakaninsu da babban ƙauyen da suke hawa motar da za ta sada su da birni kusan tafiyar kilomita 3 ce. Don haka sai ranar kasuwa ake samun siyo mata batiri idan tana da kuɗi a hannunta. Sumayya ta kammala talgen ta fara zubawa cikin ruwan da ke tafasa tana juyawa da muciya aka fara yayyafi. Lanto da yaranta suka tashi da gudu suka shige cikin ɗakinsu wanda ya kasance na ƙasa suna dariya. Sumayya ta yi tsaye cikin damuwa. Ta ɗaga kai tana kallon ruwan wanda ya fara saukar mata a kan fuskarta. Ta mai da dubanta ga karan da ta sanya cikin wuta. Ruwan ya fara sauka a kansa kaɗan-kaɗan. Duk inda ruwan ya taɓa, wutar wurin sai ta mutu. Idanuwanta suka kawo ƙwalla, tausayin kanta da irin faɗan da Malam Bello zai yi idan ya dawo. Bata kammala tuwon daren ba ya bijiro mata. Ta durƙusa ta fara ƙoƙarin maida kararen tana hurawa. Yayyafin bai ƙaru ba kuma bai ragu ba, amma wutar bata mutu ba gaba ɗaya. Hakan ya ba ta ƙwarin gwiwar ci gaba da yin abin da take yi. Kaman an wurgo shi, sai ga Alu ya dawo da gudu cikin gaggawa, rigar da ke jikinsa ‘yar shara ta yadin ɗan Madina ta jiƙe da ruwa sharkaf. Ta kalle shi da mamaki bakinta buɗe, "Mai sango, har ka dawo?" Ya ɗaga kai yana haki, "Na dawo inna, a can baki ga ruwan da ake yi ba wallahi, amma nan sai na ga ba a yi da yawa ba." Ya miƙa mata sassaƙen da ke hannunsa wanda babu ko leda a jikinsa. "Gashi, ta ce na gaishe ki." Sumayya ta amsa tana murmushin jin daɗi. "Allah ya yi maka albarka, maza wuce ɗaki kada ruwa ya ƙara jiƙa ka kaji." Alu ya kaɗa kai, "Inna ki je ɗaki ki zauna ki huta tunda ba kya jin daɗi, kada ruwa ya jiƙa ki ciwon ki ya tashi." Sumayya ta yi murmushi ta nufi hanyar ɗakinta domin ba ta son ta hana shi aikin ladan da ya yi niyya. A cikin ranta tana godiya ga Ubangiji da ya ba ta Alu. Har zuwa sanda ta kammala tuwon daren, sai dai kamar jira ake ta kammala ta kwashe cikin kwanuka ta miƙa wa kowa nashi ruwa ya kece. Lokacin tana kwance a kan gadonta na ƙarfe, ta yi murmushi da godiya ga Allah da ya sanya sai yanzu wannan ruwan ya kece. Ta kai dubanta ga Alu wanda ya fara bacci ya ci tuwonsa ya ƙoshi, ta yi murmushi. Haihuwarta takwas amma dukkaninsu ba sa zama. Wani wata 3 yake yi ya mutu, wani shekara, wani wata 5. Alu kaɗai Allah ya bar mata wanda shi ne ɗa na biyar a cikin yaran nata da ta haifa. Sai kuma ƙannensa guda uku da su ma suka rasu. Shi kansa Alu bata taɓa sanya rai zai kai wannan lokacin ba, amma sai Allah ya raya mata shi domin an sha gaya mata tunda wabi take yi ba za ta samu ɗan da zai rayu ba har sai ta yi haihuwa 10. Amma cikin ikon Allah Alu ya rayu har tsawon shekaru 8. Hakan ya sanya suka shaƙu ƙwarai da gaske, ba ta da abokin hira sai shi, kasancewar ba sa zaman jituwa tsakaninta da kishiyarta. Lanto tana ɗaya daga cikin matan da ake labarin kishinsu cikin garin Samɓauna. Sannan shi kansa mai gidan nata ya kasance mutum ma'abocin faɗa da sauran fushi, shi ya sanya ta kasance cikin damuwa ƙwarai da gaske, domin babu wanda za ta gaya wa abin da yake damunta. Alu shi ne wanda take zama da shi ta yi hira ta ji daɗi, wanda hakan ya sanya kishiyar tata da yaranta suka tsangwame ta. Yaran Lanto bakwai ne, maza uku, mata huɗu. Mazan su ne manya, don haka ba su gidan an kai su almajiranci Domin kusan ɗabi'ar garin ce dukkanin yaransu akan fita da su ne birni yin karatu, wanda aka fi sani da almajiranci. Sai matan suka rage a gabanta. Babban cikin matan ita ce Salame, mai shekaru 14, sai mai bi mata take da shekaru 12, sai ta uku mai shekara 5, ƙaramar shekaranta 3. Daga kanta bata ƙara haihuwa ba, hakan kuma ba ƙaramin ƙona mata rai yake yi ba, don haka kullum cikin hanyar da za ta samu ciki take yi. Bayyanar wannan cikin na jikin Sumayya ya tsaya mata a rai ƙwarai da gaske, har ya zamto bai barin ta yin bacci, ita da take burin a ce yau Alu ya faɗi ya mutu kamar yadda sauran 'yan uwansa ke yi. Amma sai hakan ya kasance saɓanin zatonta, kullum ƙara girma ma yake yi da kuma ƙaunar taimakawa mahaifiyar tasa. Wannan shine abin da yake ci mata tuwo a ƙwarya. Sai kuma wannan cikin na jikin Sumayya wanda bata san mai za a haifa ba. Rayuwar gidan mai matuƙar wahala ce, domin mai girki ita ce za ta yi surfe, ta yi dakan garin tuwo, ta ɗebo ruwa a rafi, sannan ta yi girkin. Don ma girkin sau ɗaya ake yi tak, shine tuwon dare. Za a ci da daddare sannan a ɗunɗuma shi da safe, sai kuma a ci da rana idan ya yi saura. Idan kuma bai yi saura ba sai mutum ya nemar wa kansa abin da zai ci da shi da yaransa, kamar tafasa ko sauran kayan amfanin gona idan lokacinsu ne. Idan kuma ba lokacinsu ba ne, sai mace ta daka fura kamar ta sati guda suna damawa da ruwa suna sha da yaranta. Kusan wannan ita ce al'adan dukkanin mutanen garin, domin babu wadatar arziki a garin bayan noma da kiwo. Rayuwar dukkanin matan garin tana cikin wahala ne, domin tsakanin mace da miji shine ya yi noma ya kawo mata ɗanyen abinci. Ita za ta yi sussukan abin da za a dafa, sannan ta daka kuka ko kuɓewar miya. Ita za ta samar wa kanta daddawa da gishiri da manja da barkono wanda su ne kayan haɗin miyar kawai. Lanto ba ta da matsalar samun dukkanin waɗannan abubuwan kasancewar tana da 'ya'ya mata, takan ɗora musu talla musamman ranar kasuwa su kai mata can su sayar. Amma ɓangaren Sumayya abin kan zamto mata mai wuya, hakan ya sanya take amsar surfe ko wani abin da za ta san za ta samu kuɗi da za ta sai dukkanin waɗannan kayayyakin. Maganar sutura ma ba su santa ba, daga kayan lefe sai kuma idan mace ta haihu miji ya yi mata zanin goyo. Kamar kullum yau ma haka Sumayya ta kwana juyi ba ta yi bacci ba domin nauyin cikin da yake jikinta. Tana kai kallonta ga Malam Bello da ke baccin shi a babban gadon ƙarfe wanda ya zamto nashi ne shi kaɗai. Shi kuma Alu yana kwance a kan ƙaramin gadon, ita kuwa tana zaune bisa tabarman karauni ta jingina jikinta da garun ɗakin. Hakanan rayuwar ke zuwar mata ko da yaushe musamman idan tana da ciki. Amma akwai wani abu da ke damunta cikin ranta, hakan ya sanya dukkanin lokacin da ta kalli Alu sai idonta ya cika da ƙwalla. Kullum sai ta yi sallah ta yi addu'a akan wannan abin da ke yawo cikin ranta game da ɗan nata. Ta miƙe tsam daga inda take, ta taka da ƙyar kasancewar ƙafarta akwai kumburi. Ta kai dubanta ga mai gidan nata, Malam Bello, sai ta ƙara kai kallonta ga Alu. Ta isa kusa da shi ta zauna ta ƙura masa ido, sai ta sanya hannunta bisa goshinsa, ta fara yi masa addu'a tana tofawa a hannunta tana shafa masa. Duk da dai ba wani ilimin kirki ne gare ta ba, amma tana ji a rediyo ana ce ka yi addu'an abin da ka iya. Don haka Fatiha ce da ƙul huwallahu su ne ta iya, su take yi wa yaron nata addu'a da su kullum ta shafa masa. Ta jima tana yi masa addu'a, amma bata san me ya sanya yau zuciyarta ke rawa, gabanta ke faɗuwa akan yaron ba. Tana jin kamar za ta iya mutuwa ta bar shi. Tana jin kamar yau ne darenta na ƙarshe da za su ƙara rayuwa tare. Tabbas wannan cikin da ke jikinta yana daga cikin cikin da ke wahalar da ita ƙwarai da gaske a rayuwarta. Sannan shine cikin da ya daɗe a jikinta har ya wuce ƙa'idarsa. Idan bata ɓata lissafi ba, kusan watan shi 11 kenan yana jikinta. Hakan ke sanya hankalinta tashi a duk sanda ta tuna halin da Alu zai iya shiga bayan ba ta duniyar.
Ko kuma ɗayan tunanin da ya fi damunta cikin ranta. Sai wajen gefen sallar asuba ta samu bacci ya ɗauke ta, shi ma ba mai daɗi ba domin tana yi tana farkawa. Sabo turken wawa. Tun da gari ya waye, Sumayya ba ta jin daɗin jikinta kwata-kwata, dukkanin abin da take yi ƙarfin hali take yi, amma ba ta jin daɗin komai. Alu yana kaiwa da komowa, yana ɗauko mata ruwa. Tun da ya tashi da asuba bai huta ba, kasancewar akwai tazara tsakanin rafin da garinsu. Sai da ya cika mata kwatarniyarta sannan ya samu ya zauna yana hutawa. Can ya ƙara hango ta gaban murhun duwatsun tana hura wuta da za su ɗumama tuwon safe, duk da shekarunsa ba yawa ne da su ba, amma ya fuskanci duk sanda ta zauna gaban murhun nan tana shan wahala saboda durƙuso da take yi. Ya miƙe da sauri ya nufe ta yana faɗin, "Inna, bari na hura miki." Bata yi musu ba, ta ja baya tana murmushi, ya durƙusa ya fara hura mata cikin sabo da yi. To masu sauraron mu, domin jin yadda za ta kasance sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Fauziya D. Suleiman, sai wanda suka aiko mana da littafin, Hajiya Ahalan Wasu Halan, tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'an da ta ɗaukan min shirin a faifai, Liyatu Dixon, Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.